Aka yi ta.
Press, wanda Babban Bankin Duniya tare da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Sokoto. Shiri ne da zai shafi shekaru 6 da zimmar dawowa da martabar kiwon dabbobi cikin hanyoyi masu sauƙi da farfaɗo da saye da sayarwar dabbobi a fannoni daban-daban. Haka kuma shirin L-PRES yana ɗauke da zimmar samar da ƙwarin gwiwa domin tunkarar wasu sanannun matsaloli a cikin gaugawa. Shirin na L-PRES na ɗauke da tsarin kawo sasanci tsakanin matsalolin da ke addabar manoma da makiyaya. Ina jama'ar jihar Sokoto, ku zo ku haɗa hannu wajen ba da goyon baya ga wannan shiri na L-PRES domin samun karuwar arziki a jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Wannan sako ne daga shugaban shirin L-PRES a jihar Sokoto, Siraju Abubakar.
Governor Ahmad Aliyu Sokoto inaugurates committees for sale of rice at affordable rate. The contractor handling the construction of the road between Illela and Kalmalo urges to return to the site to complete the project as scheduled. National Orientation Agency embarks on roadwork sensitization campaign on good moral and value in the country. A very good evening and thank you for joining us on Alu TV News. Today is Monday, 14th October 2024, which is also the 11th of Rabiu Thani 1446 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Aisha Abdullahi Aminu with the news. The Governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu, has inaugurated a committee to coordinate the sales of rice at a subsidized rate to the people of the state, with a stern warning over the politicization of the gesture. The two committees are the main committee under the seasoned administrator, Chiso Abdullahi Dattijo, and that of 23 local government.
That his administration would sustain the gestures until when the dire situation improved. To ensure the success of the all-important program, Aliyu urged ulamas to redouble efforts to ensure fairness and for security agencies to guard against diversion. While reminding members of the committees that all eyes were on them, he scored their integrity high with a track record of performance.
I wish to state that considering the continued upsurge of the economic situation, the present administration felt it necessary to work out additional approach to alleviate the suffering of our people. In this new approach, the state government procure food items and other essential commodities meant to be sold at 50.
Assured of working assiduously to achieve the desired goal. Dattijo, who doubled as NPC Federal Commissioner, called on security agencies to be professional in discharging their duties.
Let me assure Your Excellency, and indeed the good people of our dear state, that inshallah, we the members of these committees will work assiduously with care and consistency to achieve the set goals. Glancing the composition of these committees, which comprised eminent personalities, clearly reveals your good intention of the commodity getting to the targeted individuals in fair and harmonized manner.
Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
In a move to ensure the spread of Islamic norms and values among the Muslim faithful, the Islamic Education Trust IET Sokoto State Branch has distributed copies of the Holy Quran suitable for blind people in the state. Ibrahim Ahmad Aikin Allah reports that the distribution exercise was conducted at the premises of the IET in Sokoto. His report.
The distribution of the Quran was chaired by the National Coordinator, Islamic Education Trust, IET, Malam Muhammad Lawal Maidoki. In his remarks, the Sadaukin Sokoto stated that the gesture was in collaboration with the Kuwait Society for the Blind. According to him, the initiative comprises the distribution of 300 copies of the Quran, which can comfortably be used by blind people, and it is going to be distributed to both Sokoto, Kebbi and Zamfara State accordingly. The Chief Imam of Sultan Muhammadu Maccido Institute for Quran and General Studies, Sokoto, Sheikh Umar Bagarawa, appreciated the donor under the support of Muhammad Sanusi and the government of Kuwait for making this great donation to the blind people in the state in order to be carried along in the journey of Quranic learning and recitation. He also stated that blindness is not an excuse for not seeking knowledge, because history has shown that many great scholars are also blind, but that did not stop them from seeking knowledge. The Sarkin Malaman Sokoto, Malam Yahaya na Malam Boyi, in his remarks said that blindness is a trial from the Almighty Allah, but again it should not be held as a source of income through begging and things related to that. He then also appreciated the IET and the Sadaukin Sokoto for the kind gesture every day and pray for the government of Sokoto State to succeed in developing the state as a whole. The distribution exercise had in attendance numerous Islamic scholars, blind memorizers and reciters of the Quran, as well as different Islamic organizations in the state. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV.
In continuation with the rehabilitation of Juma'at mosques across the state, the Sokoto State government has awarded a contract for the reconstruction of Sheikh Abubakar Gumi Juma'at Mosque Unguwar Rogo in the state metropolis. State Commissioner for Religious Affairs.
The commissioner stated that he was at the working site to inspect the ongoing reconstruction of the mosque, which was awarded by the state government in its move toward improving Islamic activities in the state. According to him, the project is another part of Governor Ahmad Aliyu's determination to fulfill his campaign promises by promoting Sokoto State forward in Islamic sector. Jabir Mehullah, while expressing satisfaction with the quality of the work done executed, also urged the contractor to sustain the tempo and complete the project at a contractual agreement. He therefore called on the people in the state to continue praying for Governor Ahmad Aliyu to discharge his duties.
We are here to inspect the ongoing project at Sheikh Abubakar Gumi Jumu'at Mosque here in Mabera, and we are satisfied with what we have seen. The work is going in progress, and also the quality of the work is satisfactory. We are calling on the contractor to continue the good work he has started, and we are also calling on the people of this masjid and also Sokoto State people in general to continue to pray to His Excellency, to pray to Almighty Allah to guide His Excellency to continue the good work he has started for the state.
Responding, the chairman, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah Headquarters, Kaduna, Mallam Muhammad Awal Suleiman Romo, lauded the project and thanked Sokoto State Government for its unwavering support in developing Islamic affairs. During the visit, the commissioner was accompanied by the permanent secretary of the ministry, Dr. Sani Labaran, and some management staff of the ministry. Bashar Sudangi, Alu TV News.
Following a heavy downpour that caused a delay in hastening the completion of a 9-kilometer road linking Illela to Kalmalo, the contractor handling the project has been urged to return to the site for the completion of the project within the stipulated period. Special Advisor of Rural Roads, Malami Muhammad Galadanchi, made the call during an inspection visit to the project site. Aminu Al-Hussaini Amanawa was in the area and now completes the story.
The road linking Illela, Kalmalo, Mawadata, Tashar Raga and terminated at Runji Junction was awarded at the cost of 620 million naira with area.
Allah have it, we have flooding. That's what make the contractor to stop the contract and the work. That's why we had to inspect the reason why he stopped the work. And we have agreed with him that apart from this place, let him continue with the work in the other place that was not flooded. So inshallah, The contractor will come back to site in time from now.
Malam Galadanci said the road contract, which commenced in January this year, when completed, will boost the socio-economic and provide succor to the affected areas. Project engineer Abdulmumin Adamu Gulma said the road work has now reached an appreciable stage of completion, as 14 culverts and drainages have been completed despite some little hitches encountered.
I'm in consultation with the client and the consultant. We have agreed to raise the embankment and put our base coat and sub base and base coat and the asphalt on it.
He said any time from now the work will continue as measures have been put in place to evacuate the water. Chairman of Illela Local Government, Raja Shehu Maibala, expressed satisfaction with the contracting firm, saying if not because of the flooding recorded this year, the work will have been completed, and called on the company to return to the site for the completion of the road. On his part, the special advisor on economic matters, Dr. Bashir Muhammad Achida, said the project is aimed at boosting the socio-economic activities of the people in the area and enhance their farming activities within and outside the country.
Most of these produce are perishable produce. If you don't provide suitable access to the market, there will be a lot of after harvest losses which will be realized. In order to deal with that and to enhance their economic well-being, His Excellency the Executive Governor, as you are aware, is one of his point agenda to develop the economy of the state.
This is Illela Kalmalo Road that submerged by flooding of this year, and if completed, the road are expected to ease the transportation of farm products from Kalmalo to Illela market. From Kalmalo Illela, I am Amina Luseni reporting for Alu TV News.
In continuation of its move to ensuring the injection of moral values and charter in the country, the National Orientation Agency, NOA, Sokoto State Directorate organized a road walk and rally as part of its nationwide sensitization campaign to promote the said move. The rally kick-started from the Sokoto South Local Government Secretariat and terminated at the Sokoto Central Market. Our correspondent covered the event and filed this for Alu TV News. The National Orientation Agency, NOA, plays a vital role in promoting national values and harmony through public education and advocacy. The rally aimed to install the rationale behind the new anthem as a powerful invocation of national identity and pride, reflecting the country's evolving aspirations and values, which the agency will disseminate across every nook and cranny in Sokoto State. Director General of NOA, Lanre Issa Oninu, represented by Mr. John Bala Asate, Director of Documentation, Translation and Publication, stated that the anthem emphasizes the importance of unity in diversity and collective hope for a society free from oppression.
We tag this National Identity Project 7 for 7. The government promised, the Nigerian promise and the Citizens Code, so that we want to revive our positive values, values of discipline, values of honesty, integrity, equity by the government, justice, fairness, so that our people will be revived, so that we move forward. We discover that our attitudes, our values and behaviors, there has been a gap. So we want to revive our citizens so that we can move forward.
Asate added that the agency's sensitization campaign targets the Agenda 747, enabling them to reach every local government in each Nigerian state, and expressed happiness at the public's commitment to understanding the new national anthem. Alhaji Babangida Kurfi, State Director of National Orientation Agency in Sokoto State, noted that it was overwhelming to see how people of Sokoto were eager to learn more about the new national values.
It is very impressive. People really came out and watched what we have been doing. People were reading our shirts, were reading our banner, were reading, they were asking of this new National anthem pamphlet that we have been distributing. Really, it is very appreciative and we are happy with the attitude and the response of the entire people of Sokoto State.
At the Sokoto Central Market, Chairman Nasiru Sarki and the Director of Administration appreciated NOA's gesture and pledged their maximum support to raise awareness about the importance of national identity and national anthem. By repeatedly invoking these ideals, Nigerians can collectively work towards making them a reality, manifesting national aspirations and building a united, just and prosperous country for themselves and future generations. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News. And that's end the news, but before we go, a recap of the main point. We reported to you that Governor Ahmed Aliyu Sokoto has inaugurated committees for the sales of rice at affordable rates with a stern warning against diversion of the commodities. We also brought to you that the contractor handling the construction of the road between Illela and Kalmalo has been asked to return to the site to complete the project as scheduled. We also told you that the National Orientation Agency has embarked on a roadwork sensitization campaign on good morals and values in the country. And that concludes the news. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the production team, I am Aisha Abdullahi Aminu saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Good night.
Gwamnan jihar nan ta Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da wasu kwamitoci da za su kula da sayar da abinci, musamman shinkafa, a cikin farashi mai sauƙi. An buƙaci ɗan kwangilar da ke aikin da ya tashi daga Illela zuwa Kalmalo da cewa ya dawo bakin aiki domin kammala aiki a cikin lokacin da aka ɗiban masa. Hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA ta soma yin wani gangami na wayar da kan al'umma dangane da muhimmancin da ke akwai na nuna kyawawan halaye na gari a ƙasar nan. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labarin Alu TV. Yau dai muna 14 ga watan Oktoban 2024, daidai da wato 11 ga watan Rabiu Sani shekarar musulunci ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Al-Hussein Amanawa. Gwamnan jihar nan ta Sokoto Dr. Ahmad Aliyu a yau ɗin nan ya ƙaddamar da wato kwamitoci da za su gudanar da aikin sayar da shinkafa ga al'ummar jihar nan a cikin farashi mai rahusa, tare da buƙatar mambobin kwamitin da su yi aiki kana su kaucewa sanya siyasa wajen gudanar da ayyukan nasu. Kwamitocin dai sun haɗa da babban kwamiti na jiha da ke ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin gwamnan jihar nan Alhaji Ciso Dattijo, da kuma wasu kwamitoci na ƙananan hukumomi 23 da ke nan Sokoto. Wakilinmu da ke fadar gwamnatin jiha Nasir Abubakar Kiri na ɗauke da cigaban rahoton.
Da yake ƙaddamar da kwamitocin biyu, gwamnan ya ce gwamnatinsa ta fito da wannan shirin ne a daidai lokacin da ake fama da ƙalubalen tattalin arziki iri daban-daban, wanda ya janyo tashin gwauron zabi na dangin kayan abinci a faɗin ƙasa baki ɗaya.
Ya ce shinkafar da sauran kayan abincin da aka siyo za a sayar da su tare da rangwamen kaso 55 cikin 100 a faɗin mazaɓu 244 na jihar Sokoto. Gwamna Aliyu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ɗore da wannan ɗawainiyar har zuwa lokacin da aka kai ƙarshen wannan ƙalubalen. Domin samun nasarar wannan shirin, Gwamna Aliyu ya buƙaci malaman addini da su ruɓanya irin ƙoƙarin da suke yi wurin ganin an yi adalci ga wannan shirin da kuma jami'an tsaro su tabbatar ba a karkata akalar wannan abincin ba. A daidai lokacin da ya tunatar da mambobin kwamitocin da cewa yanzu an zura musu ido a ga irin ɗawainiyar da za su yi, ya yaba a kan mutunci da dattakonsu wanda aka shaide su da su, kuma akan shi ne aka zaƙulo su domin su yi aiki a cikin wannan kwamiti da wa al'umma hidima.
Bugu da ƙari, mun samar da dubban buhuhuwan shinkafa domin sanyawa ga al'ummarmu a sai musu a sauƙaƙe a kan rage farashi na wannan abinci kashi 55. Wannan abinci za a samar da shi ne a dukkanin mazaɓu 244 da muke da su a faɗin wannan jiha. Yana da kyau a san cewa wannan sayar da abinci da za a yi bai da kowace irin alaƙa da ɓangaren siyasa, jinsi, addini ko kuma ƙabilanci. Abinci ne wanda za a sai sama kowa da kowa in dai ɗan jihar Sokoto ne.
A nasa jawabi, shugaban kwamitin Alhaji Ciso Abdullahi Dattijo ya bayyana matakin a zaman wanda ya zo daidai da lokaci, tare da ba da tabbacin cewa za su yi aiki tukuru domin cimma muradin da aka sa a gaba. Dattijo, wanda ke saye da hula biyu a matsayinsa na kwamishina mai wakiltar Sokoto a hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa, ya yi kira ga jami'an tsaro da su tabbatar sun gudanar da aikinsu daidai da tanadin doka domin samun nasarar wannan shirin.
A nan Your Excellency ya kuma faɗa cewa shinkafar nan za ta kai kowane ward. Muna da ward 244 a cikin wannan jiha, sannan kuma kowace ward tana da buhu 600 na 50 kg na shinkafa. A insha Allahu, kamar na faɗa da harshen da ba namu ba, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa wannan ƙudurin da
Ta hanyar gudunmuwar Malam Muhammad Sanusi da kuma ita kanta gwamnatin ta Kuwait akan wannan taimako da suka kawo. Haka zalika ya ƙara da cewa lalurar makanta ba lalura ce ba wadda za ta zama wani dalili da mutane za su dinga yin bara da ita, inda ya ba da misalin manya-manyan malamai wanda aka samu a tarihi kuma mafi yawancinsu duk makafi ne. A nasa jawabi, sarkin malaman Sokoto, Malam Yahaya na Malam Ɓoye, ya ƙara godiya ta musamman ga hukumomin da suka samar da wannan ƙur'anai na ci gaban al'umma. Shi dai wannan rabon Alƙur'ani mai girma ga makafi ya samu halartar manya-manyan malamai a jihar Sokoto, mahardata ƙur'ani daga cikin makafi da kuma makaranta Alƙur'ani daga cikin makafi. Haka zalika da ƙungiyoyin addini da dama a jihar Sokoto. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
To a ƙoƙarin da take yi da ma ci gaba da take na gyaran masallatan Juma'a da ke nan Sokoto, gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da kwangilar aikin sake gyaran masallacin nan na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke unguwar Rogo a nan cikin ƙwarar birnin Sokoto. Kwamishinan ma'aikatar Dr. Jabir Sani Maihula shi ne da ya sanar da hakan lokacin da yake dudduba wato aikin a wannan masallacin. Wakilinmu Bashar Sodangi na ɗauke da cigaban rahoton.
Kwamishinan ya bayyana cewar ya zo a wurin ne domin gane ma idanunsa matakin da aikin gyaran masallacin yake, wanda gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki nauyin gudanarwa a ƙoƙarin da take yi wurin ƙara ciyar da harkokin addinin Musulunci a gaba a jihar nan.
A cewarsa, wannan aikin wani ƙoƙari ne da Gwamna Ahmad Aliyu ke yi wurin cika alƙawuran da ya ɗauka a lokacin yekuwar neman zaɓe na ciyar da jihar Sokoto a gaba a fannin addinin Musulunci. Jabir Maihula, a lokacin da yake bayyana gamsuwarsa da ingancin aikin da aka gudanar, haka ma ya buƙaci ɗan kwangilar da ya ɗore da hakan tare da tabbatar da an kammala aikin a lokacin da aka tsara. Daga bisani ya kira ga al'ummar jihar nan da su ci gaba da gudanar da addu'o'i ga Gwamna Ahmad Aliyu domin ya gudanar da ayyukansa kamar yadda ya dace.
Abdullahi, wannan ɗaya ne daga cikin masallatai da yawa da gwamnatin jihar Sokoto ta bayar domin a gyara, a sake musu fasali. Mun zo wannan wurin masallacin Sheikh Abubakar Gumi da ke a nan unguwar Rogo, kuma abin da muka gani ya gamsar da mu. Aiki yana tafiya da kyau, yana tafiya da sauri, kuma aiki yana da inganci. A lokacin da aka ba shi ɗan kwangila ya kammala, ga dukkan alama zai kammala cikin wannan lokaci. Amma duk da haka muna kira ga wannan ɗan kwangila da ya dage, ya ci gaba da ya ɗauko aiki mai kyau, ya ci gaba da aiki mai kyau, sannan kuma ya tabbatar da ya ba da shi a cikin lokaci wanda aka bayar. Da yardar Allah za mu zo wannan masallacin buɗe shi idan an kammala tare da mai girma gwamna. Kuma abin da muke kira ga ma'abuta wannan masallacin da kuma jama'a gari gaba ɗaya su ne ci gaba da addu'o'i na alkhairi ga mai girma gwamna. Waɗannan ayyukan alkhairi da ya ɗauko, to Allah ya bashi ikon ci gaba da su da kuma ƙara wasu a kansu.
Da yake mayar da jawabi, shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke da kwata a nan unguwar Rogo, Mallam Muhammad Awwal Suleiman Rumo, ya yaba wa aikin tare da godewa gwamnatin jiha kan irin gagarumar gudunmawar da take bayarwa wurin ƙara haɓaka harkokin addinin Musulunci a faɗin jihar nan.
Ba shakka, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mai girma Honorable Commissioner, godiya ta musamman gare ka da kuma mai girma gwamna. Alal haƙiƙa, wannan aiki da mai girma gwamna ya bayar a wannan masallaci namu na jama'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ba abin da za mu yi illa sai mai girma gwamna addu'a tare da Honorable Commissioner ne na ma'aikatar addinin Musulunci da sauran daraktoci.
A lokacin ziyarar dai, kwamishinan na tare da rakiyar babban sakataren ma'aikatar Dr. Sani Labaran da wasu ma'aikata a ma'aikatar. Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Sudangi, labaran Alu TV.
To biyo bayan wato mamakon ruwan sama da haifar da ambaliyar ruwa wanda ya kawo tsaiko dangane da aikin da ta tashi daga ƙaramar hukumar mulkin Illela zuwa Kalmalo, abin da ya yi sanadiyyar kawo cikas da ma tsaiko ga ɗan kwangilar da ke gudanar da wannan aikin. An buƙaci ɗan kwangilar da ya koma bakin aiki domin kammala aiki a cikin wa'adin da aka ɗibar masa. Mai bawa gwamnan jihar ta Sokoto shawara kan hanyoyin karkara, Malami Muhammad Galadanci, shi ne dai wannan kiran lokacin da yake dudduba yadda aikin ke gudana da ma wuraren da suka kawo tsaiko a ƙaramar hukumar mulkin ta Illela. Ga fassarar rahoton. Hanyar wacce ta tashi daga ƙaramar hukumar mulkin Illela za ta sadar da ƙauyuka ne da suka haɗar da Kalmalo, Mawadata, Tashar Ragga ta kuma kammala a kan titin Runji. An dai bayar da kwangilarta ne akan tsabar kuɗi kimanin naira miliyan 620 tare da wa'adin kammalawa a cikin watanni 18. Da yake magantawa yayin ziyarar duddubawa, mai ba gwamnan jihar nan shawara kan hanyoyin yankunan karkara, Malami Muhammad Galadanci, ya bayyana cewa sun kai ziyarar ne domin ganewa idon su halin da aikin hanyar yake ciki.
Mai girma gwamna ya damu da mutane da ke wannan yankin, shi yasa aka ba da wannan aikin. Wannan aikin na haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jihar Sokoto da Bankin Duniya. Shi yasa gwamna ya damu ce mu shaidi menene ke yiwuwa. Idan shi na yiwuwa inda ruwan ɗaya suka mamaye za a tsaye su a tsayar da aikin suke nema a ba da tsaya akan wannan kayan ruwa su jaye, inda ya rage a cigaba da ayyukan domin amfanin al'ummar wannan yankin. Shi yasa muke wannan wurin, kuma mun gani, mun shaidi abin da ke faruwa, kuma in Allah so za mu yi shawara mu ba da umarnin abin da za a yi in Allah ya so.
A cewar Malami Galadanci, aikin hanyar wanda aka soma a watan Janairun shekarar nan, idan har aka kammala shi zai bunƙasa tattalin arzikin al'ummar yankin tare ma da samar musu da sauƙin rayuwa. Injiniyan da ke kula da aikin, Abdulmumin Adamu Gulma, Ya bayyana cewa aikin hanya wanda ya kai wani mataki na kammaluwa, daga ciki a cewarsa za a samar da kwalbati 14 da magudanan ruwan da ruwan za su dinga kwararewa, duk da cewa aikin ya fuskanci wasu 'yan ƙalubale.
Shi chief consultant Professor Nasir, matsalan ya zami da na dan ba proposal ce ya kamata mu ƙara kwalbatoci, sannan mu raising wurin, mu sa mu ƙasa a raising na, sannan mu sa base da base coat mu, sannan a sa kwalta a sama. Kuma unfortunately ya ce bai cikin bill, amma dai su masu aikin duk injiniyoyi ne, ya san zai tattauna da su. So this is the only challenge we have now. Akwai ɗan sauran ayyuka da ya kamata mu yi balancing kwalbati here and there, wannan duk za a yi insha Allah.
Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Illela, Sirajo Shehu Mai Bala, ya bayyana gamsuwa dangane da yadda aikin ke gudana, inda ya bayyana cewa ba dan da aka samu ambaliya a wannan shekaran ba, da tuni da aikin ya kai wani mataki na kammaluwa, inda ya bayyana buƙatar da ke akwai ga kamfanin da ke gudanar da aikin da ya dawo domin ƙarasa ragowar aikin da ya soma.
Insha Allah, kamar yadda kuka nemi goyon baya, za a ci gaba da bada goyon baya. Illa fatan mu, kamar yadda aka yi bayani, a dawo a ci gaba da aikin kamar yadda ya kamata.
Shi ma da yake tsokaci, mai ba wa gwamnan jihar nan shawara kan abin da ya shafi tattalin arziki, Dr. Bashir Muhammad Achida, ya bayyana cewa aikin hanyar idan har aka kammala shi zai tallafa wajen bunƙasar tattalin arzikin al'ummar yankin, musamman ma sha'anin noma da ma kasuwanci a zuwa wasu ƙasashen.
Da muka biyo ta wannan ɓangaren, kun ga yadda muka biyo, cewa wannan hanyar ta yi wato abin nan ne zuwa kasuwa. Kaga za ta miƙe zuwa kasuwa ne, domin mi al'umman nan kaga al'umma ce wadda ta fadama, wadda suna noma abubuwa na tattalin arziki masu yawa, wanda aka samar da wannan hanya gare su zai yi sauƙi su kai waɗannan kayayyakin kasuwa.
Wannan ita ce hanyar da take sadar da wato garin Illela da kuma Kalmalo, hanyar da ruwa suka mamaye kuma ta kawo cikas tsakanin sha'anin kasuwancin al'ummomin yankin. Ana da hasashen idan aka kammala aikin hanyar zai sauƙaƙa musamman ta hulɗan sufurin kaya, musamman kayan amfanin gona, daga Kalmalo zuwa ƙaramar hukumar mulkin Illela. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
To a ci gaba da ƙoƙarin da take na ganin ta cusa kyawawan halaye da ma kyakkyawan ɗabi'u ga 'yan Najeriya, hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA da ke nan Sokoto ta gudanar da wani gangami haɗi da tattaki a faɗin ƙasar nan domin wayar da kan al'umma dangane da wannan ƙoƙari na cusa kyawawan halaye a zukatan al'umma. A nan Sokoto dai gangamin ya soma ne a sakatariyar ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, kuma ya kammala ne a harabar babbar kasuwar Sokoto. Aisha Abdullahi Aminu na da ƙarshen labarin.
Hukumar Wayar da Kan Jama'a ta ƙasa wato NOA tana taka muhimmiyar rawa wajen inganta ƙimar ƙasa da zaman lafiya ta hanyar ilmantar da jama'a da bayar da shawarwari. Zagayen dai na da nufin ganar da al'umma dalilin da ya sa aka kafa sabon taken a matsayin wani gagarumin abin da al'umma za su yi alfahari da shi, wanda ke nuni da ƙimar ƙasar, wanda hukumar za ta yaɗa a kowane lungu da saƙo na jihar Sokoto. Shugaban Hukumar Wayar da Kan Jama'a ta ƙasa wato NOA, Lanre Issa Onilu, wanda ya samu wakilcin Mr. John Bala Asate, shugaban sashen fassara da wallafawa, ya jaddada muhimmancin haɗin kai da taken ƙasar zai kawo da kuma fatan ƙarin haɗin kai ga al'umma, musamman a wannan lokacin.
Mun fito ne da gangami na fadakar da jama'a su dawo da dabi'u masu kyau, halayya masu kyau wanda an san maru aru, kuma mu fito mu faɗa wa mutane wannan sabon take da aka kawo na Najeriya yana kunsha baba da dama wanda yana ƙarfafa adalci, yana ƙarfafa ya yarda da bambance-bambance mu zauna tare kuma mu san yadda za mu yi shi.
Asate ya ƙara da cewa shirin wayar da kan jama'a na hukumar ya shafi ajanda 7 da 7, wanda zai ba da damar isa ga kowane ƙaramar hukuma a kowace jiha ta ƙasa. Ya kuma bayyana farin cikinsa da yadda jama'a suka jajirce wajen fahimtar sabon taken ƙasar. Alhaji Babangida Kurfi, shugaban hukumar wayar.